Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu a wannan channel tamu mai albarka. A wannan bidiyo zan muku bayani akan Ruby Wallet, wato wannan mining ɗin da ake yi, yadda ake yin wato KYC da kuma yadda ake creating wallet da dai abin da ya kamata mutum ya yi a cikin wannan mining ɗin. So idan ba ka yi, akwai link a cikin description da comment na wannan bidiyo wanda za ka shiga ka fara. So da fari in ka zo ka taɓa wajen wato menu ɗin nan naka, shine zai kai ka wajen profile, za ka ga abubuwan da ake buƙata. Wannan shine ainihin profile inda za ka ga referral ɗinka. So suna ɗan yawan sa talla, duk lokacin da suka sama talla sai ka haƙura ka kalla, in ka kalla sai ka sa close. So wannan su ne abubuwan da ake so mutum ya tabbata ya wato cike su a cikin wannan mining ɗin. Wato akwai na farko da aka rubuta "My information", sai kuma wajen user verification, shi ma yana da matuƙar muhimmanci sosai, sai kuma wajen account and security. So waɗannan abubuwan guda uku dole sai ka cike su, musamman na farkon nan. So wannan na farkon shine wato information ɗinka wanda zaka zo ka cike shi kamar haka. Za ku ga ga su nan abubuwa ne da zaka fara sawa. Farko last name ɗinka zaka fara sawa, sai first name ɗinka, sai kuma ka zo ka cike gender ɗinka, sai ka zo ka sa date of birth ɗinka, sai ka sa email address ɗinka, sai ka sa phone number, sai ka sa country, sai ka sa wato address ɗinka. So wannan abubuwan dole sai ka cike su sannan za su turo maka invitation na KYC. So bayan ka cike wannan wato form ɗin na farko, wato ka yi kwana 30 da cike shi, sai ka dawo na biyu, shine wajen KYC, wanda za ku ga a nan gurin ni sun sa min "not verify". So ni ma har yanzu ban yi KYC ɗin ba. Gashi nan za ku gani, gashi nan eKYC. So wato shine a wajen verification na biyu wanda za ka zo ka yi. Sannan sai waɗannan guraren da za ka je ka yi following ɗinsu a channel ɗinsu da handle ɗinsu, za ka shiga shi ma duk ka yi following ɗinsu. So bayan nan in ka gama sai ka taɓa wajen KYC ɗin. In sun yi inviting ɗinka, za ka ga a nan gurin ne za ka zo ka karanta abubuwan da suke buƙata kafin su yi inviting ɗin mutum, wanda akwai wanda sai kana da 30 Ruby, sannan kuma sai ka yi kwana 30 da cike wannan account information ɗin da dai sauran abubuwa da suke buƙata, sannan ka zama active, kana yawan shiga kana mining, sannan za su turo maka wannan invitation na KYC ɗin, wanda idan suka turo maka, in ka shigo nan gurin za ka ga sun rubuta maka cewar sun yi inviting ɗinka, sai ka taɓa continue. So waɗannan ga su nan, za ku ga su ne abubuwan da suke buƙata, wato complete ownership information over 30 days. Wannan information ɗin da na gaya muku na farko, sai ka yi kwana 30 da cike shi. Sai kuma na ƙasa, at least kana da 30 Ruby, sai kuma in kai receiving information, sai ka zo ka taɓa continue. So in ka taɓa continue, akwai agreement form wanda za ka zo shi ma ka yi tick a kansa. Wannan kenan. In ka gama karantawa sai ka zo ka yi ticking kawai, sai ka ƙara taɓa continue. In ka taɓa continue, za ku ga akwai tsari guda uku wanda za ka yi selecting Ruby da za ka biya sannan ka yi KYC ɗin, saboda su KYC ɗinsu ana biya amma da Ruby. So sai ka zaɓi wannan na biyun, ya fi sauƙi. Na uku kai, wanda shine 2 Ruby, wanda za ka sa musu Ruby guda biyu, sannan sai ka fara KYC ɗin kawai. In ka taɓa shi sai ka taɓa make transaction. So a nan gurin za ka ga ga wallet da za su baka wacce za ka tura Ruby ɗin guda biyu. Sai ka kwafi wannan wallet address ɗin, ko ka rubuta check, ko ka taɓa wajen check out ɗin nan, ko ka share na QR ɗinka, sai ka je ka tura wanda yake da Ruby already ya yi verify, sai ya turo ma wannan Ruby guda biyu. In ya turo maka Ruby guda biyu, sannan sai ka je ka yi KYC ɗinka. So za ku ga ni ma ban yi ba. Shine kamar dai nan yadda na shigo ɗin nan nake nuna muku, haka ake shiga ake yi. So yadda ake yi ɗin nan, yadda nake nuna muku kenan. Gashi nan, nan gurin shine inda zaka yi payment Ruby guda biyu. In ka riga ka tura wallet ɗinka an turo maka, kawai sai ka taɓa wajen already paid ɗin nan. Gashi a nan ƙasa za ku gani. So idan an turo maka Ruby ɗinka guda biyu, sai ka taɓa already paid. Idan ka taɓa already paid, za su baka dama ka ƙarasa wannan KYC ɗin. So ni ma yanzu tunda kun ga ban sa ba, so ko na taɓa wajen already ɗin nan, za ku ga abin da za su sa min, ko kuma na cancel tunda ba yi zan ba. So kun ga yanzu na taɓa cancel ne, sai suka ce min ina so na cancel ne ko na continue. So na taɓa continue. Bari na taɓa muku wajen already paid ɗin ku ga abin da zai sa ma idan baka biya ba. So kun ga abin da ya sa min babu wato a cikin wallet ɗina, kuma za su ce kai creating wallet. So yadda ake creating wallet ɗin ba ta nan zan nuna muku ba. So mutum zai iya shiga ya je ya creating wallet ɗinsa, ko ya ta nan ɗin, ko kuma ya koma ta can wajen information, wato can wajen wato profile, wajen home ya je ya yi. So idan na je na Gama nuna muku, ni ma zan zo na yi nawa daga baya. So a nan gurin, in ka dawo nan gurin wajen pejin nan, so akwai wani guri da aka rubuta alamar wallet. Gashi a nan gurin za ku gani icon ne na wallet, sai ka taɓa shi. So ta nan ake shigowa a yi creating wallet. Kawai sai ka zo ka taɓa wajen start creating a wallet ɗin nan, gashi a nan gurin, nan za ka taɓa. So idan ka taɓa wajen start creating a new wallet ɗin nan, so zai baka dama ka yi creating wallet. Zai kawo maka wajen wani wato information notification message. Kawai sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka rubuta "I have and I read and agree". Ka tabbata ka karanta, sai ka taɓa agree, sai ka taɓa continue. Kana sa continue, za ka ga information ɗinka, sunanka da ka sa information ɗinka, da phone number ɗinka, da kuma country ɗinka. Sannan a ƙasa akwai wani warning ɗin da suka yi again, shi ma sai ka tsaya ka karanta ka ga me suke buƙata. So bayan ka gama karantawa, kawai sai ka taɓa continue. In ka taɓa continue, akwai choose a memory again, wanda za ka zo ka zaɓi abin da kake so, ko fruit ne, ko animal ne, ko cat ne, wanda kamar shi ne zai zama hint ɗinka na wato wallet ɗin naka. So bayan ka zo ka selecting abin da ka zaɓa na farko, sai ka zo ka zaɓi wato shigen irinsa da ka zaɓa. So sai ka ga sun baka wato phrase ɗinka wanda za ka zo ka kwafa, sannan ka yi downloading ɗinsa. So kowanne sai ka yi, sannan ka tabbatar ka ajiye shi wajen mai kyau. So akwai abubuwa guda uku da mutum zai yi amfani da su zai saving ɗinsa: akwai phrase, akwai hash, sannan akwai QR code, wanda kowanne za ka iya saving ɗinsa kuma za ka iya kwafa ka je ka ajiye shi a guri mai kyau. So da ka gama wannan, ka sa, ka je ka sa wallet ɗin naka. So sun ƙara sa mana talla, bari shi ma mu gama da shi, mu taɓa close. So da ka gama, za su baka wallet address ɗinka, wanda wannan wallet address ɗin da ita zaka dinga amfani gurin da zaka rinƙa kwafa ka je a turo maka Ruby idan kana so ka siya, ko kuma idan kai ma kana so ka tara. Duka dai da wannan wallet address ɗin taka zaka dinga amfani. Da wancan na cikin mining ɗinka da kake yi, shi ma in kana so ka dawo da shi wallet, duk a nan zaka rinƙa wato wannan ɗinsu. In kai creating wallet, da ka taɓa nan gurin copy, zaka je ka ci gaba da amfani da wallet ɗinka. Sannan a ƙasa akwai gurin da suka rubuta "You can add a new wallet", wato zaka iya creating ɗin wata wallet ɗin idan kana so, kamar yadda ake dai yi a sauran su mining, wanda wasu mining ɗin da yawa duk zaka iya creating wallet sama da ɗaya. To su ma akwai damar haka. So bayan ka gama da wannan na farkon, wato my information, ka gama da user verification, sai wajen security ɗin nan. Wato wajen shi kuma security shine inda zaka iya canza password ɗinka, sannan ka yi setting ɗin two factor verification, sannan ka yi setting na touch finger idan kana so ka rinƙa buɗewa da finger ɗinka. So waɗannan dai su ne abubuwa masu muhimmanci da ya kamata a ce mutum ya saita sosai a cikin wannan waya, wato mining ɗin. So wanda bai yi ba sai ya daure ya je ya yi. Akwai link a cikin description na wannan bidiyo. Allah ya ba mu sa'a, amin.